نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun littafin Usulul Wilayati na mujaddidin addini a Sheikh Usman ibn Fodio radiyallahu ta'ala anhu wa taghammadahu bi rahmatihi. Malla ya ce faslun fi adabil murid ma'a shaykh wal ikhwan. Wannan fasli ne wanda zai mana bayani ga wasu daga cikin ladubba na muridi tare da shehi ne, wal ikhwan, da kuma ladubban muridi tare da ƴan uwa ne muridai ko ƴan uwa ne ɗalibai, wa azkari ahli tasawufi, da kuma zikira waɗanda wato mutanen sufanci, ma'ana sufaye, Allah suke riƙo, allati yasta'miluna biha, waɗanda suke unhwani da su, fi maqasudihim, ga abin da amman hosu shine saduwa da Allah, neman samun yarda Allah. Ga dai ladubban shehi, ga ladubban muridi, sannan kuma da zikirin da zakariƙawa waɗanda sufaye ke amfani da su domin neman yarda Allah, wanda shine manufarsu. Wa amma adabul muridi ma'a shaykh wal ikhwan, Shehu Usmanu ya ce amma ladubban muridi tare da mallami shehi, wal ikhwani, da ƴan uwa ne muridai ko ɗalibai, fa khamsatun, biyar ne. Kama qala Ahmadu Zaruq, tamkaya da Ahmadu Zaruq ya ce cikin littafi ne, ya ce na farko ittiba'ul amri wa in zahara khilafuhu, biyar umarnin shehinka. Duk lokacin da shehinka ya umarce ka da wani abu, to kai ƙoƙari ka aikata, wa in zahara khilafuhu, ko da kai gare ka sabanin abin nan shi ya zuhuri, kana ganin ga abin da yahi, ka gane, shehi ya ce ayi kaza, kai kana ganin kila gara ayi kaza. Ka gane, shehi ya ce tahi ayi kaza, kai ko kana ganin gara ayi kaza. To abin nan da shehi ya umarce ka ka tahi kai, to ka tahi ka aikata shi, in dai ba sabon Allah na ba. Ko da ko kana ganin lalle abin da an kai shi abin da ake son a cimma na nasara ba a cimma, ko abin da ake nema ba a samu. Eh, kaso da yawa mutane suke da nasu ra'ayi ko? Eh, to in shehin ka ya ce ga wanda za a yi, to nan ba ra'ayinka ake nema ba, kawai ka aikata, kawai ka aikata, ba a neman ra'ayinka wurin. Shi yasa kake ganin in kana ganin hikayoyi na mazaizai bayan Allah salihai da ɗalibansu ko muridansu ko abokansu ko ƴan uwansu, sai kai ta shan mamaki. Da shehi ya ce a yi kaza, sai ga an yi zumut an yi, to sai wani abu na karama ta bayyana ta wannan bawan Allah cikin abin nan. Lokacin da idan an yi musu kuma aka ce ko dai a yi kaza, sai ce to shi kenan, ƙarshe sai a tayi kuma abin nan da aka yi ba a cimma mi, ba a cimma manufa. To kuma so da yawa suka jarraba mutum a ga menene gayat gaskiyarka tare da su, da yardarka da su, da girmama su da kakai da biyar umarninsu. Mai yiwa ne kila wani fatahi za ka samu, amma sai an jarraba ka. Dole sai ka samu wannan imtihani tukuna, an gwada ka, an gano in sadiki kake ko ba sadiki ba. In sadiki kake, da an ce ka yi kawai za ka yi, da an ce ka bari, bari kawai za ka yi. Ka gane, bari kawai za ka yi. Na farko, na biyu, ishtinabu, nisanta annahaya, hani. Idan sun ce kakkaye kaza, to kada ka yi abin nan. Wa in kana fihi hatfuhu, ko da ko mutuwa tai ta kasance ciki ne. Kila baka da lahiya, shehi ya ce kakka sha magani, to kai ka ƙyale, kakka sha magani. Eh, ya ce kakka sha magani. Ko kaga ganin haka kamar halaka halaka zakai. To mai yawa na wani abu na Allah zai bayyana suwa ta nan ta ƙarƙashin wannan hanin da ya maka. Ka gane, to kada ka nisanci hanin nan nashi. Ka gane, ko da ko kana ganin lalle in kai zaka samu matsala. Can kana ganin in an kai abin nan ba a nasara, nan kuma ci wanda ya kakkayi kaza, to kana ganin wannan nan in baka yi shi ba to akwai damuwa. To.
To sai ka yi ƙoƙari dai hakan ya kanka. Yawwa, to wannan shi ake nufi. Asalisu na uku, hibzu hurmatihi, tsare alfarmati. Waɗannan duk mun yi su can farko farko ko duk mun karanta su. Tsare alfarma ta shehin ka ga'iban shina wanda ya faku, wa hadiran da shina wanda a halarci. Ka tsare alfarmar shehinka. Wato ana son ka kiyaye alfarmar shehinka. Kada ka kuskura ka yi wata magana ga shehinka wadda ba mai kyau. Kada ka kuskura. Kada ka kuskura zuciyarka ko rayuwarka ta yi maka wani yaye-yaye dangane da shehinka. Kada ka kuskura ka zamna tare da mai suka shehinka. Ko alama, duk lokacin da ka ga mutum yana suka shehinka, to lalle ka nisance shi. Baka da wani zaɓi illa ka ba shi wuri ka nisance shi. Sannan kai kada ka kuskura ka yi wani abu na keta alfarmar shehinka ko wani iri na. Kada ka kuskura ka yi hakan. Hayyan shina rayuwa mai yatan da shina mace, to duka kiya alfarmati. Ko da ko bayan wafati ne na ka kiya alfarmati ka tsare ta. Arrabi'u na huɗu, qiyamun bi huquqihi bi hasabil imkani bila taqsir. Tsayuwa da alhukkan shehinka bi hasabil imkani gwargwadon yiwuwa, bila taqsirin ba tare da takaitawa ba. Duk abin da an na haƙƙin shehinka na biyar umarni da kyautatawa da girmamawa da ladabi gaba ne da kiyaye haƙƙi ne da alhurma ta bayan bayana, to ka yi ƙoƙari kada ka yadda ka taƙaita in shina nan in bayana, in shina nan in bayana. Kada ka rage mi, kada ka rage koko kana mi aka ce ma abin nan, kana tsambare yau ka yi gobe ba ka yi ko abin da ya kama da hakan. To wannan duk yana daga cikin abubuwan da idan mutum na yin su ko bai kula da su ba, ba zai samu alkhairi, ba zai samu wato shikenan alkhairi cikin tahiyan nan tashi ba. Alkhamisu nabiyat aslu aqlihi wa ilmihi wa riyasatihi illa ma kana muwafiqan li shaykhihi. Wato cire hankali ne, nisantar da hankalinka da iliminka da shugabancinka sai abin da ya daidai da na shehinka. Duk wanda kake ganin kana da kaihin hankali, kana da wayo, kana da fahimta, kana da experience ga abubuwa, to in shehi ya ce ga wanda za'i kamar waccan ta farko, to kada ka yadda ka yi mi, kada ka yadda ka gitta, kawai ka ƙyale, ka yi abin nan da ya ce, baka da wani experience gaban shehinka. Wa ilmihi, haka ne iliminka. Duk lokacin da shehi ya ce a yi wani abu, kai kuma ilmanci ka san abin nan lalle kila ba haka ya kamata a yi ba, ga ƙa'ida ta ilimi ba haka ya kamata a yi ba, to ka aje iliminka gehe ka bi shehinka. Saboda mi? Saboda shi wannan hanyar da yake son ya bi da kai ai baka santa ba, shi an masani ga wannan hanya. Don inda iliminka ya kai ka bi wannan hanyar, ka ƙetare waɗannan aƙabatu, waɗannan ramu da shingaye da kwalabe da duwa da ƙusoshi da aga wannan hanya, ai da wannan ilimin naka ya tsallakar da kai. To tunda ko har kai yadda ka to kan raɓe shi, kana son ya ƙetare da kai wannan hanya, to lalle ko ka aje naka ka bi nashi, sai ya tsallake da kai. In ba haka nan ba kuma in ka gitta lalle ba za ka samu mi ba, ba za ka samu wasuli, ba za ka samu rabo ba. Na'am. Illa ma kana, sai abin da ya zama muwafiqan mai daidaituwa li shehi ga shehin nan nashi. To haka nan aka so. Waton shi shehi koyo shi abin da ake so, waton ka zama mai cikakken ladabi gare shi, cikakken ladabi da biyayya gare shi. Sannan shi Shehu Abdul Wahhab Sha'rani ya ce, ka sani ya kai muridi, kasancewa maƙami na shehin ka kai wannan zamani namu, ana maganar shekara 800 da wani abu ko zuwa tara, hijira na ɗari, cikin ƙarni na tara na an kai shi ko Imam Sha'rani cikin ƙarni na tara an kai shi, hijira na 800 da wani abu ya yi wafati. Yace to ka sani Shi muƙamin shehinka cikin wannan zamani da hali ne, kada ka kuskura ka kwatanta shi da hali na irin waɗancan shehunne waɗanda sun ka shuɗe, irin su Imamu Junaidu misali, irin su Sidi Abdulkadir qaddasallahu ta'ala sirrahu. Yace hoho kakka auna, ba ma'auni guda na ba. Kamar munan yanzu in ana magana shehi sai ka ɗauko irin su Shehu Usmanu misali da sauransu. Su wancan nasu zamani daidai da mutanen zamaninsu. Yace to shehinka kai yanzu wanda a wannan lokaci, to daidai da kai shike. Daidai da kai shike. Wanda ka gane kan nan da halayenka da ɗabi'unka da yanayinka da lokacin da ka samu kanka, to shi ma shehin nan naka daidai da wannan lokacin haka ne yake. Kakka ce wai sai ka ɗauko wani shehi can mai kama da irin ɗabi'u da halaye na su Shehu Usmanu, shi zai zama shehin ka. Yace babu shi, baka samu. Yace wannan muhalun wallah lalabtal muhala, ya ce bai mayuwa. Yace don wancan daidai da nasu lokaci, su ko haka nan suke. Yanzu daidai da kai, daidai da lokacinka, daidai da shehinka. Yace kawai abin da zaka ƙoƙari kaga mai dama dama wanda ya hika sanin hanyar Allah gwargwadon iko. To har in ka tabbatar da ya hika sanin hanyar Allah, to kai riko da shi ya ja ka kutai, shi a daidai da kai. Saboda mi? Saboda duk wanda bai da shehi wanda zai ja ne cikin wannan hanya, to shedan shi a shehi ne, ƙarshe ya fada cikin halaka, Allah ya kare mu. Sannan duk wanda bai da shehi la yafluhu abadan fi dariqi. Inda cikin hanyar tahiya kake zuwa Allah baka da wani shehi wanda ya ja hannunka, to lalle baka samu rabo, babu wani abu wanda zaka samu. Ƙarshe shedan ya ja ka kai ka tayi kai ta fada ma abubuwan da ba su aka nuhi ba. Allah shi kare mu. To hazihil adabu, waɗannan ladubba al-khamsatu guda biyar da muka faɗi, hiya bi ainiha mu'amalatul ikhwani. To haka kuma su ne zaka mu'amala da ƴan uwa muridai, ƴan uwanka ɗalibai waɗanda kuke tahiya da su, haka zaka mu'amalanta su suma. Su ma duk lokacin da ɗan uwanka cikin tahiya ya ce ka yi kaza, wanda ka san kila ya hika sani ko ya hika nisa cikin hanyar, to ka bi shi, ka bi umarni ne, ka saba. Sannan kuma in ya hana hane ka wani abu, to ka bi hannun nan nashi, kakka nisanci hanni ne. Sannan ka kiyaye alhurmar ƴan uwanka, kada a zage su ko a ci mutuncin su ko a musu wani abu tare da kai in ba su nan, a soke su, ai wane kaza, wane kaza, wane kaza, ka kiyaye alfarmarsu. To haka nan na duk waɗannan abubuwa guda biyar da muka haɗi, Shehu Usman ya ce kuma su ne ake mu'amala ƴan uwa tare da su. Da fata Allah subhanahu wataala ya samu yi muwafaqa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya rabbi salli ala alladhi lawlahu ma kana alwujud bi asrihi. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهدى. اللهم صل وسلم وبارك عليه.